Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallo da sauraron mu a daidai wannan lokaci, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci. Ni wanda nake jagorantar wannan shiri, Bilkisu Abubakar Sambo, a cikin shirinmu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, wanda yake zuwa muku a cikin talabishin na Sunna TV. Kamar kullum muna nan tare da uwar ɗaki na kuma malama ga wannan al'umma tamu da muke ciki, wato Malama Juwairiya Usman Suleiman. Malama, marhaban da kasancewa tare da mu a wannan sati.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Masha Allah. To, masu kallo, yau idan Allah ya yarda za mu duba ɗaya daga cikin wasiƙu da kuka aiko mana, wanda muka ga kuma yana da muhimmanci a cikin wannan rayuwa da kuma al'umma da muke ciki. Wanda ta aiko da wannan wasiƙa tana cewa, malama, ki yi wa'azi ko ki faɗakarwa akan irin iyaye wanda suke jawo 'ya'yansu lalacewa. Dalili kuwa sai a ce yarinya ba za ta yi aure ba sai ta kammala makaranta, wanda kuma ba wai ta rasa maneman ba. So malama, kin ji a wannan sati ga darasin da nake ga ya kamata a ce mu tattauna.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Godiya tabbata ga Allah mai kowa mai komai, sarkin adalci, sarkin da babu wani sarki sai shi, alimul ghaibi wa shahada fa'al lima yurid, wanda ya sake kaddara saduwar mu da ku a wannan tasha mai tarin albarka, watan Sunna TV, leƙa gidan kowa, a daidai wannan lokaci mai mahimmanci a kuma wannan program din namu mai suna Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare da Bilkisu Abubakar Sambo. To cikin iko Allah da ma da kudurarsa, tambaya ya zo akan mu yi faɗakarwa akan yadda iyaye suke barin 'ya'yansu su lalace, har su ce sai sun gama makaranta kenan ko wato kuma makarantar ina in dai na fahimce ki makarantar boko. A ce yarinya sai ta yi digiri ɗaya ko sai ta yi digiri biyu. A wani lokacin sai a ce ma wanda take so ba shi ne ake so ta aura ba. Wani lokacin a ce kaza kaza. To gaskiyan al'amari ya kamata mu sani cewa kulli yaumin idan mun zo maganan kamar tarbiyya, tunda tambaya ce kuma na lura cewa tambayan nan kamar yayi yawa sosai. An tambaye mu, an tambaye mu, an tambaye mu, kuma da kaman ma mun taɓa yin wani darasi kamar haka, amma kuma tunda yau da gobe ne hidimar. Kuma idan kaman ana cewa fazakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, ku tunatar domin tunatarwa yana amfani da mumini. Wata rana in kama aka daɗe aka yi lectures din, sai kuma an jima sai a zo kamar ana buƙatar sa, watakila wasu abubuwa za su faru da suka alakanci kansu da wannan, to sai kuma a sake tunatarwa kai saboda a ci gaba. Ina kamar saboda hakan ne. To gaskiya al'amari ya kamata mu sani cewa Allah subhanahu wataala da ya bamu amana, wata ina ga maganan iyaye, yace ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran, yace wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la yasuna Allah ma amarhum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya ku waɗanda kuka yi imani, inji Allah, yace ku tsiratar da kawunan ku da iyalanku. Ana maganan uwa, ana maganan uba wanda aka ba su tarbiyya, su tsiratar da kawunan da iyalansu wanda aka ba su tarbiyyar ƴaƴan nan. Ba wai kawai a'a an yi aure, an yi soyayya, an yi waye, kawai an haifi yaran kawai sai a riga musu tarbiyyar da aka ga dama. No, tarbiyyar nan akwai yadda musulunci ya jera shi yadda za a yi shi, ba wai kara zube bane. Tunda mu musulmai ne, muna kan tsari, mun san Allah, mun sunna ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idan ku haka ne, ya kamata mu zamanto masu bin tsari. A cikin abin da muke faɗa na bibiyan tsarin nan, ya kamata mu sani Allah subhanahu wataala ce mu tsirtar da kawo na iyal daga wata wuta. Wannan wutan makamashinta mutane ne da duwatsu wanda suka saba Allah subhanahu wataala, wanda mu musulmai ne, muna da tsari, muna da tsari. Ya kamata mu sani mala'iku da suke tsaron wannan wutan mala'iku ne ƙarfafa wanda ba sa saba Allah subhanahu wataala. Idan ku haka ya kamata mu sani cewa musulmai ne mu, muna kan tsari. Allah subhanahu wataala ya halatta mana abincin da zamu ci, akwai wanda aka haramta, sutura akwai wanda yake halal, akwai wanda yake haram, ko ba ka bane? Hatta kallo an koya mana yadda zamu yi shi, mu'amala da mun da ba musulmi ma an koya mana yadda zamu yi shi, da musulmai muna kai da ƴan uwanmu da wanda ba ƴan uwanmu ba, da masu kasuwanci da haɗa komai, musulunci ba abin da ya bar mana. Saboda haka mu ƴan gata ne. Idan ko mu ƴan gata ne, me yasa zamu sa kuɗin mu mu siya masifa? Ƴaƴan nan da Allah subhanahu wataala ya bamu, akwai mata akwai maza, akwai mata akwai maza. Ya ake goyon maza, ya ake goyon mata, sai da aka karantar da mu. Idan suka kai shekara 10 a raba su a shimfiɗi, wanda zamu sani. Idan suka yi shekara 7 a koya musu sallah, duk wanda an karantar da mu mun sani. A'a, ya ake tsarkin ƴa mace, ya ake tsarkin ɗa namiji, duka an karantar da mu, ko ba ka bane? Yanka farce, hatta yanka farce sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Duk wannan fa mun sani.
To muka zo, sai kuma idan aka zo maganan auratayya, sai mu ɗauki karantarwar Yahud da Nasara, sai mu ɗaura kawunan mu. Dalili shine saboda mun bar ƴaƴayenmu suna kalle kallon banza, suna wayewa. Bayan mun yi wannan, sai iyayen kuma sun ɗauki boko, sun superseding boko ya fi addini. Gani muke yau idan aka zo aka ce ma kana wani mu'amala ko kana wani alaka da abin addini, gani ake kai dan ƙauye ne, wawa, baka san me kake yi ba. Na sai muka ci gani kamar cewa a duniyance wanda ya zo a samu a tana babban office, tana waye, za ta iya zama tana babban office idan da addini a cikin babban office ya zama mata ado. Za ta sa sutura na gari, ta san mu'amalar da za ta yi da mazaje, ta san yadda za ta yi da iyayenta, ta san yadda za ta yi da mijinta, ta san yadda za ta yi da 'ya'yanta. Wannan an taimake ta, an sa mata gishirin rayuwa duniya da lahira. Ta yi makarantar boko kuma ta samu wannan. Akwai wayanda idan kika duba da yawa zaki samu an aure su tun suna primary school, suna primary school aka aurar da su, amma yau suna da degrees, wasu har professors ne. Zaki samu professors ne saboda sun bi channel din da ya kamata su yi karatu ta hanyar alkhairi, kuma ki gansu da sutura ta gari, an aurar da su. Ai aure bai taba hana mace samun abin da take nema ba. Kuma idan har aka samu makaranta, aka samu abin da zai zame mata ado a rayuwa, wannan shine ilimi. Ba inda aka ce ka yadda wani ilimi tabbas, amma yaya ake neman ilimin? Yau ko addinin Musulunci ne aka ce yau mace ko namiji yana da ilimin addini, sai aka sami shi da lalata, bai zama ya amfani da ilimin ba, bai amfani da ilimin ba. To haka kowane irin ilimin rayuwa za ka yi amfani da shi ne ta yadda al'umma za su amfana. Idan ku haka ne, to kai da aka baka amanan 'ya'ya ma, 'ya'ya mata, kullum ina faɗa, sha'awar su ta bambanta. Sha'awar 'ya'ya mata ta bambanta. Wani lokaci yawwa, kin gane, ya bambanta. Macen nan da ake ganta, akwai wacce idan har ta girma, za ki gani ta girma da kanta za ta dinga bibiya, tana neman yadda za ta yi aure. Kafin mu kai ga wannan, bana mantawa, akwai wata yarinya ta kira ni daga wani gari. Ta kira daga wani gari, ta roƙe, ta ce min, "Malama, shekara ta 27," ta ce, "Wallahi wallahi ban taɓa zina ba tun da nake, ɗa namiji bai taɓa riƙe a hannuna ba. Mahaifiyata aurenta ya mutu, amma mahaifina ya ce dole dole sai na gama jami'a." Ta ce saboda tsabaragen bani da concentration, sha'awa na ɗeba na. Ta ce wata rana wallahi ba na iya concentrating ma a karatun. Ta ce waɗanda suke so su aure ni, yau labarin da nake miki, mutum na biyar kenan da ya dage a kaina. Ta ce sauran hudun sun tafi sun yi aure, na biyar, amma har yanzu babana ya ce ba zan yi aure ba, ya ce ya ki amincewa. Ta ce to gaskiya yanzu kan za a kai ni ga halaka, gaskiya in tafiya ta kai tafiya za a kai ni ga halaka. To ki duba irin wannan masifar, shekara 27, me yake nema da ita? Kin ga wannan? Akwai wacce na sani, na yi interview da ita ga da ga, ido da ido. Tana so ta yi aure, ta kawo mazajen auren. Shikenan, sai kawunta da zai daura mata aure, don babanta ya rasu, sai kawun ya buɗe baki, duk wanda ya zo neman ta sai ce wai tana cultism, kar a aure ta. Da kanshi yake kora su. Ashe wai ya saba mu'amala da 'ya'ya. Kin ga wannan? Na ga wata ta zo daga Yola, ta gudo daga Yola ta zo Bauchi, gudowa ta yi. Ta ce 'ya'yansa mata biyar karkab babu wanda bai yi mu'amala, uwarsa mutuwa ta yi ran da ta kama shi da wannan. Ta ce uwar mutuwa, uwarsa mutuwa ta wannan ne shine ya sa mata ciwon zuciya ta mutu. Uwar sai ya zo shi sai ya sani, sai shi ne farko wanda yake, wallahi kuma musulmi Bafulatani, musulmi Bafulatani, shi yake sai ya sadu da 'ya'yan tukuna kafin yake ba da su aure. Da aka zo kan wannan, shine ta ɗauki wuka ta ja baban, ta kusan soken baban, ta ja shi, ta gudu, ta shiga mota, ta dawo. Akwai family friends ɗinsu, ta dawo ta zauna, ta gudu. Ya ce ya tsine mata. Wannan tsinuwa zai kama ta? Saboda Allah, tsinuwan nashi ne ko tsinuwan nashi ne? Shi ya halatta kanshi, shi ne wannan amanan da Allah ya bashi. To wannan shine. Kin ga wasu ba sa barin ƴaƴansu su je su yi, akwai abin, akwai motive ɗin da suke da shi a cikin zuciyarsu. Wasu zaki samu suna nan sun shiga ƙungiyar tsafe-tsafe. Wallahi wasu ko ba haka kawai suke cewa ƴaƴansu kar su yi aure ba, ba kawai ba ne. Akwai wani tsafi. Wasu zaki samu akwai wani tsafi. Duniya yanzu ya wuce yadda kike tunani. Wasu akwai wani tsafi zaki samu da ƴaƴansu suke mu'amala, su hana ƴaƴan aure, suna kishin waɗanda za su zo su aure su, su bar su, su fara bibiyan ƴaƴansu. Ire-iren cases haka an same shi an fi ƙirga. Kai uba in mai mutunci ne kai, yarka take sa aure, me kake ajiye ta ta yi? Me ne za ta in ba kai makana da irin wannan zai ta yi karatu, ko ba ka ba ne? Ka zamanto mai ƙarfi, ko ba komai yar ka ce kai zaka biya kuɗin makarantar, wannan kuɗin makarantar ka biya mata yi aurenta, a ɗauke mata sha'awa, ta samu lokaci ta zauna. Idan yara sun bambanta a gida, akwai wacce zaki ganta ko daga yanayinta kin san tabbas za ta iya zama ba namiji, za ta iya zama abinta. Akwai wacce wallahi ba za ta iya zama ba. So ya kamata a sa iyaye mata suna bibiyan, suna sanin kaza kaza. Ke yanzu kin fi son aure. Na ga wani a social media aka sa wata yarinya kankanuwa, ta ce daga in na girma sai in yi me? Sai ce ki makaranta. Sai me? Sai me? Sai ce yaki makaranta, yaki waye. Sai ce auren fa? Ta ce ba yi wa yara ƙanana aure. Ta ce saboda me? Sai ta sa kuka. To yanzu misali, Kin ga irin wannan yarinyan, idan ta tashi da irin wannan, dole a mata aure da wuri.
Haka ne.
Kin ga wannan yarinyar ta fara haka, za ta fara bincike tun tana kankanuwa, ta fara sanin menene aure. Kin ga wannan yarinyar da ke gani, mutane suna ganin shi kaman abun wasa ne a wannan, ba abun wasa bane. Lesson ta ba wa iyayenta wannan karamin yarinya, wallahi lesson ta ba wa iyaye. Karamin yarinya wannan lokacin ta fasa ne, ta yi kuka da hawaye akan aure. So that means su fara bibiyan yarinyar na a tarbiyya. Ba wai kawai an sa ka zo a sa mana mutane kawai a social network ai ta dariya, a ce yarinya ta ce wuta. Wallahi ba haka ne kawai ba. Ya mace tana fara sanin ita uwa ne a shekara 2. Duk ya mace da kika sani, malamai waɗanda suka san tarbiyyan 'ya'ya, waɗanda suka yi tarbiyyan 'ya'ya, sun tabbatar da cewa ya mace tana sanin ita uwa ne a shekara 2. Tambaye ni mana, Hajiya Bilkiya, take ta sani ita uwa ne a shekara 2? Ya mace idan kika zauna a shekara 2 na, zaki ga za ta nemo dan sanda ta goya a baya. Zaki ga wata 'yan ta ɗauka tana ba shi nono. Waye koya mata? Gani ta yi ana yi?
Babu.
Bata gani ana yi ba, amma a cikin jikinta a wannan yanayin ta san. Kiga ta kwantar da bebi har ta ce wai bari babanki ya zo, bari babanki ya zo. Waye gaya mata?
Ana girki.
A hahaɗa a yi girkin ƙasa, a yi waye, a yi waye. Waye koya mata? Koya musu ake yi? Ba koya musu ake yi ba, ba koya musu ake ba. Duk inda ta ga bebi dolly tana tafiya, zaki so ta goya yarinya ne, har wata har ta yi kuka akan dolin. Kuma Musulunci ya halatta a basu su yi wasan su, saboda wasan yara mata ne. Ko ba ka bane? So idan ku haka ne, Hajiya Balki, idan ku haka ne, me yasa zaka hana ta aure a lokacin da ya kamata ka yi aure? Bari in baki wani abin da ya faru. Akwai wacce na sani, wannan labari yana taba ni, yana kuma ɗaga min hankali ƙwarai da gaske. An zo za yarinyar za ta yi aure. Bayan an zo an gama makaranta za ta yi aure. Da aka zo za a aurar da ita, sai yan uwan baban ya ce shi yana son yarsa ta yi boko. Specifically yana so ta je University of Maiduguri. Ya bi ta. Bayan ya bi ta, ya shiga lungu-lungu, sako-sako, yana ta ƙoƙari yarinya ta yi karatu, yarinya ta yi karatu, yana ta bibiyar ta. Sai wani abu ya faru. Da wani abu ya faru, sai aka kawo kayan aurenta. An fi karfinsa, aka sa kawo kayan aure. Lokacin akwai super print, kin san super print ai? Bayan an kawo kayan aure, sai kawai aka baza kayan aure. A cikin kayan auren nan, daga Holland sai Ingila irin na da, da leshuna, kayan aure na alfarma aka kawo mata. Sai kawai sai ya ɗauki super print guda ɗaya a cikin super print, sai ce dan wulakanci ni ce 'yata za a sa super print? Hajiya Balki, akan super print ɗin aka fasa aure.
Fasa auren.
Saboda dama ba niyyarsa bane, akan super print. Kuma daren da bayan an fasa aure ya wulaƙanta su, suka ji ciwo, sai aka bar wannan. Sai tashi ya nema mata admission. Ya so an gama admission, lokacin ya sama mata remedials Unimaid, ta tafi. Ya aka yi, ya aka yi, ya aka yi, in between wallahi kawai wani sai ma kawai ya mata ciki. Kuma bayan ya mata ciki, sai ya tsorata ta akan, kin san irin yaran da, ya tsorata ta akan tabbas idan har ta gaya wani to zai sa a kashe ta, a kashe babanta. Ya tsorata ta. Kwanci tashi, kwanci tashi, ta zo gida. Ana nan, ana nan, sai a gidansu sai kishiyar mamanta sai ta gane tana da ciki. A gaya masa, sai ya kora uwar. Ki duba, ina ruwan uwa? Kai da baka mata aure ba. Wannan shine wani abin da maza suke yi wa 'ya'ya mata, su mai da mata ba mutane bane, su mai da mata ba san me suke yi ba. Kai da ya kamata an ce a aure da yarinya, ka ce akan super print kar a aure da yarinya. An zo yanzu maganan aure, ka ce yarinya ba za ta yi aure, ka zo ka kori uwarta. Uwarta ne ta yi ciki?
Sosai kuwa, laifin ya koma.
Laifin uwar ne? Uwar tana da iko ne a gidan, ko kai ne uba mai iko? Me ta maka uwar? Me ta maka? Saboda abin da muka saba shine idan 'ya'ya suka lalace na uwa ne, idan 'ya'ya suka zama na gari na uba ne. Ba za mu haɗu mu tarbiyya ba. Za ka zauna gida, wani uban ba za ki gan shi ba har shekara, wani uban watanni ba za a gan shi ba, amma ya manta cewa ƙoƙarin da uwar ta yi, in an samu matsala su samu su warware tare, sai ya bar ma uwar. Sai ya kori uwa da yarinya, ya kore su. Bayan uwa ta koma gidansu, tana zuwa sai a gidansu sai baban sai ya ce, to ni kan ni ne ubanki tunda ya koro ki, amma ni ba ubanta bane, ta koma gidan ubanta ita ma.
Ita ma.
Eh, ta koma gidan ubanta. A kore yarinya.
Yarsa.
Haka dai yarinya ta koma. Cikin ikon Allah da rahamarsa da kudura, akwai maza na gari wallahi. Akwai maza wanda ake kiransu maza. Wannan soyayyan akwai waɗanda suke respecting din soyayyan. Kin san abin da ya faru, abin tsoro, abin mamaki? Ina wannan da aka hana shi aurenta? Kin gane?
Super print.
Me super print da aka hana shi aurenta, sai ji labarin abin da, wallahi wallahi Balki, sai ya ce ba halinta bane. Ga ciki a jikinta, amma sai ya ce ba halinta ba. Kai, idan mutum ya kasance yana wa mutum shaidan alkhairi, zai gama da duniya lafiya. Wallahi zai gama da duniya lafiya. Ki duba da ya san da watakila ya san ba yar iska bane, ya san ya neme ta da kamun kai, ya san waye. Shi yasa kamun kai yana maka rana ko a cikin tashin hankali. Bayan ya zo sai ji labari, shi zai ɗauki nauyinta, in tana neman abu zai kawo mata gift, ya kawo mata abubuwa, je shopping ya kawo mata, ya bata abinci ta ci, ya bata waye ta ci, ya kawo, ya ta taimakonta. Ana tafe, ana tafe, sai wani abu ya faru. Da abu ya faru, da ta zo ta haihu, sai ta haifi ya mace. Shine ya zo sai rago, Shi ne ya siya mata napkin lokacin ma babu pampers, ya siya mata napkin, magunguna, yayi waye yayi waye, bai rabu da ita ba. A lokacin da baban kuma ya gan shi yana kula yarsa, sai ya fara respecting din shi. Ya fara respect, dole ya respecting din shi ai.
Shi da kanshi zai nemi yanzu.
Dole aho Bai mai ba, domin a tunanin shi ai yaushe zai aure ta kuma ta riga ta yi cikin shege a waje. Yana gani kamar haka. Shi ko ya zauna ya kula da ita kulli yaumin, in an yi magana sai ce shi yayi imani da Allah, ba halinta ba ne, an samu kuskure ne somewhere, kuma yana son ta har gobe, yana son ta. Ki gani irin wannan soyayyan, ya ce yana son ta har gobe. So mata yawanci za su zauna suna zagi. Akwai maza na gari fa, akwai maza na gari wallahi, masu tsoron Allah.
Amma Malama, a gaskiya akwai wani lokaci da yanzu zaki ga a wannan al'umma da muke ciki wanda su kansu samarin suna contributing. Sai su ce ba za su auri 'yar scholarship ba. 'Yar scholarship shine wanda su da kansu za su zo, su za su kai ta makaranta.
Wanda take Makaranta.
So sun gwammace sai ta gama makaranta a gidan iyayenta.
Saboda kwaɗayi ai.
Yawa sun nemi an nema mata aiki kafin su aura, wanda kuma yanzu yawancin abin da yake faruwa kenan a cikin ƙasar mu.
Wannan shine.
To kin ga maybe shi yake karawa, yake sawa to sai a ce sai an
sosai. Yana karawa. Haja baki, amma bari gama dire miki labarin nan, sai mu ɗauka wannan, sai mu ɗora shi. Wallahi sai mu ɗora, because I respect labarin nan sosai, kuma na respecting wannan mutumin ƙwarai da gaskiya, I respect him sosai, kuma ina son maza su koya daga wannan. Ba wai kawai don kaga mata ta lalata ta yi wayewa, wani wallahi circumstances yake sha. Shine muka yi maganan fyaɗe kwanaki, wata akan fyaɗe in ai mata sai kiga an lalata mata rayuwa, an lalata mata record, maimakon a taimake su su samu su zauna lafiya. Daga wannan wurin wata take zama muguwa. Shi wannan bawan Allah da ya ga haka sai ya zo ya nemi aurenta da yar da ta haifan, ya zo ya nemi aurenta. A lokacin da gudu aka bashi ai. Bayan an bashi auren ya zo kuma, kinga ko na iyayen kan sun min abin da ba zan manta ba. Iyayen wallahi tallahi ina respecting ɗinsu har gobe. Me yasa ba za ki manta da irin wayannan iyayen ba? Da wasu iyaye ne baka isa ka ɗauko ta kuma ka ce za ka aure ta ba. An wulaƙanta su, an wulaƙanta su. Bayan an wulaƙanta su, an zo ga record ɗin kuma, ga record ɗin wannan kuma, amma still suka bashi ya aure yarinyar. Kin san iyayen da mutanen kirki ne, kin san sun yi ƙoƙari ko? Kin san sun yi ƙoƙari, sun san ba laifin yarinyar ba ne. Aka zo aka yi da Allah subhanahu wataala ya tashi clearing din su, sun tafi da yarinyar, sai yarinyar da aka haifa din sai ta rasu. Sai ta rasu. Labarin da yake so ya ƴaƴansu takwas, ita ce kaɗai matar shi, kuma suna nan har yanzu. Ki ji soyayya, na san ki da son soyayya. Baki ga na gaske ba, baki ga na gaske ba, baki ga soyayya na gaske ba.
Sosai.
Eh, baki ga soyayya na gaske ba.
Sosai.
Wani da zai je kawai saboda ya aure ki, ya gama abin da yake gama, kawai sai ya je don ya aure ki da mutuncin ki da miki kan baki kuma ran da zai je akan wata yar iska a tasha sai ya wulaƙanta ki.
Sai ya wulaƙanta ki. Sai ya nuna miki komai
Ba shi ne ba, ya nuna miki baki isa ba, ko baka ba ne. So kin yi magana akan abin da ake yi akan samari yanzu ma ba sa son yar scholarship. Do you blame them? Kina ganin laifin su ne? Ni Juwairiya wallahi ba na ganin laifin su. Ai da ba sa irin yan scholarship. Da namiji idan yana son ya, yana son ta ne tsakanin da Allah. Yanzu ki duba ki gani, kowa yana so za a zo za a je a yi aure, kowa yana so zaka je ka yi fafutuka ka samu abu, iyayen yarinya sai su ce baka isa ba, su ce baka isa ba, ko baka ba ne? A nuna maka cewa baka isa ba, ka yi fafutukanka da dan aikin ka daidai gwargwado. Wannan ai Allah ce wa tilkal ayyam yudawilha bainan nas. Idan yau kana ji kai wani ne, gobe wani ma ya zauna wannan position din kafin kai. Ai idan kana jin yau kai mai kuɗi ne, wani ya dubu sun yi kuɗin kafin kai. Haka ne? In kana jin kai mai mulki ne, ko shugaban kasa, ko gwamna, ko kansila, ko chairman, an yi kafin a yi ka, ko baka ba ne? Just name it, ana nan. So idan ku haka ne, kai da kake ubanta da Allah subhanahu wata'ala ya hore maka ya baka, wata ran tabbas ka sani cewa kai ma wata ran za ka yi ƙasa, wanda ka rena wata ran Allah zai ɗaukaka shi ya kai ka. Let me just give you this. Wata na bana mantawa, shi yasa ake so you have to be good to people, because rayuwa baka san waye waye ba a rayuwa. Wani mutum ne yana da asibiti, asibiti haɗaɗɗen asibiti, baya zama a Najeriya. Da ya dawo yana da gida kusa da asibiti, to baya zama a Najeriya, amma asibiti wasu standard asibiti haka. Sai ya tashi ya tafiya, ya tafi Turai, yana nan da matar shi ta yi ciki, sai ce su zo gida ta aihu. Da ya ɗauko ta zo, ya fita ya tafi unguwa baya nan, sai ta ce bari ta yi strolling irin na masu ciki. Ta zo daidai ƙofar asibitin mijinta, sai naƙuda ya kama ta, ta dinga ihu haihuwan fari. Sai wani likita mugu sai ya fito, sai ya ce mata, zaki tsaya kina mana wani ihu, ga kiran ma kin yi kamar irin wanda ba su da sisin nan, ba su da kaza kaza, zaki tsaya kina mana ihun banza, ihun wofi a nan gurin, kaza kaza. Sai ta tsaya ta ce ya saving ɗinta, ya saving ɗinta. Sai ya ce idan za ta mutu ta mutu, su ba sa admit mutane a asibiti sai kana da kuɗi kana kaza. Sai wani ya fito sai ce amma idan kanwanka ne ko yarka, ai ba ka mata ka ba, shi zai biya kuɗin asibitin. Likitan ya sa aka ɗauke ta aka kai ta ta aihu, aka je aka sa baby a nursery, aka yi wayewa can. Sai ta ce da Allah ta bar wayarta a gida, a bata waya. Ashe mai asibiti shine mijinta. Ta kira tabbi jan kai, aka kira mai asibiti. Bayan an kira sai ya zo asibiti da gudu, ta kwashi labari, kin samu mata daga A to Z, ta nuna kuma likita.
So ya ce masa, "Kai a sha kuke wa patient idan basu da kuɗi suka zo aka ke musu, kuke musu?" Sai ce ai bai san matarsa ba. Sai eh, dama da ka san mata ne zaka treat din, idan yar talaka ce ba za ka treat ɗinta kyau. Ya dinga wani, aka kora shi asibiti, aka promoting din wannan. Wata rana ku da matar wancan din za ta zo, ita kuma tana da ciki, matar likitan za ta aihu, ya zo ya kawo ta asibiti, ya roƙe wannan likitan ya taimake shi. Da a ce yau ba a taimako, za a taimake ka? To wannan shine. So tarin yawa iyaye suna mantawa cewa kuɗin nan fa ba su suke ba, Allah subhanahu wataala shi ke yi, ya ba wa kafiri, ya ba wa musulmai, ya ba wa ɗan iska, ya ba wa mai hali. Babu ruwan Allah shi, babu ruwan Allah. Shi ke da arzikin, shi ke ba da wanda ya so a lokacin da ya ga dama. Wanda shine Ubangiji. Amma zaka zo kai daga Allah an baka daga cikin taskar Ubangiji dan dilo an baka, ka tsaya kana kallon mutane. Eh, yau ina su Karuna? Ina suke? Ina suke? Eh, masu first class kuɗi na duniya ina suke? Kai tunanin wannan. Shi rayuwa ya wuce nan. Yau idan kana takaman kai ne, to tabbas gobe ba kai ba ne a rayuwa. Ya kamata mu san cewa abin da zai amfana da mu a rayuwa, gabas da kudu, yamma da arewa, da zai mana amfani, ya kamata muna sanin wayannan. Shawarar da nake so in ba wa iyaye, ya kamata su sani cewa mutumin kirki ba kasafai ake samun sa ba. Wayannan kuɗi da muke bibiyan ƴaƴanmu mu ɗauka mu ba su, sai ƴan who is who ɗin nan, ƴaƴan talaka suna zube, su ne za ku taimaka ku samu lada. Ku taimaka ku samu lada. Ka ce yarka ta gama makaranta, dole idan ta gama makaranta za ta aure wanda ba zai mutunta ba ne. Suitors ɗinta haɗaɗɗu duk sun yi baya domin shekarunta ya kai wani level. Ina jin a wannan station ɗin na taɓa bada wani labari, bana manta, wata yarinya ne ita ma akan irin wannan abubuwan da muke faɗa, tana so ta yi aure. Bayan tana so ta yi aure, ta gaya baban, ya ƙi. Wanda ya neme ta na farko ya tafi, ta yi first degree, ta yi second degree, ta yi third degree, har duk suitors ɗin da suka tafi, har ta kai 35 years tana gida, babu suitor, babu kowa. Ta je asibiti, bayan nan sai ciwon zuciya ya kama ta. A kwanta da ita asibiti, sai ta daga hannu tana ta ce baban ta, ta daga hannu ta ce, "Baba, ka ce amin," sai ce amin. Ta yi, ta yi, ta yi, baban bai ji me take faɗa. "Baba, ka daga hannu," sai baban ya daga hannu, ce, "Baba, ka ce amin," sai ce amin. Sai can sai ce mata, "Menene kike roƙa?" Ta ce, "Ina roƙon Allah ne, yanda ka wulaƙanta ni babana, ka hana ni ɗanɗanon aure, Allah ya hana ka ɗanɗanon aljanna." Sai ta mutu. Ta kwanta ta mutu. "Baba, yanda ka hana ni ɗanɗanon aure a duniya, Allah ya haɗa ka ɗanɗanon aljanna." Kuma wannan ciwon zuciya shine sanadinta. Ta tafi. Wani riba ya samu? Wani riba ya samu? Kai zaka dawwama ne a doron ƙasa a matsayinka na uba? Ba za ka yi addu'a wa 'ya'yanka Allah ya ba su mazaje na gari ba? Fi sabilillahi, in Anti Balki, za ka zo ka wulaƙanta su, ka ce ba za su yi auren ba? Ba wanda ya signing contract da Allah subhanahu wataala ya ce 100% za ka zauna lafiya a rayuwa. Babu wanda ya signing wannan contract din, domin Allah ya halicce mu ne akan jarabawa. Duk ɗan adam akan jarabawa yake, ya kamata mu yarda da wannan. Ba kuma kirki shi kuma auren da ake gani kake can cewa sai ta je ta aiki, akwai mutane da suka wasting talent sun fa girga, suka wasting talent. Shi yasa muke faɗa, sometimes you just look at it, you can be the best person a cikin class ɗinku a jami'a ko a secondary school, the best person of all. Zaki iya zama the best person. Kina ji? The best person of all zaki iya zama. Idan kika zama the best person, sai a zo wanda yake cin last a class ɗinku shine mai kuɗin kuma shi. Kai ka zo ga kina da first degree, kin fito da first class ɗin, sai ki zo kuma bai amfane ki, wanda kika rena wata ran ita ne za su. So kulli yaumin ana faɗa, be kind to your classmates because they be a fault to you in life. Ko ba ka ba ne? Be kind to them. Definitely one day, someday, they will be of kind attitude to you, they will be of benefit to your life. Wannan shine. Wannan shine.
To, masha Allah, malama, mun gode. Masu kallo, mun zo kan daidai iyaka na wannan shiri na wannan sati. Kuna da shawara, kuna da abin da kuke so ku ba da gudunmuwanku, ku je ƙasan wannan shiri namu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare a YouTube channel ku yi, muna kallon ku, muna bibiya, domin lokaci daga cikin abin da kuka yi muke ɗaukowa mu sake tattaunawa a kai. To, alhamdulillahi, idan Allah ya kai mu wani sati za mu sake dawowa tare da malamin Malama Juwairiya Usman Suleiman. Ni wanda na jagoranci wannan shiri, Bilkisu Abubakar Sambo, nake cewa ma'assalam.